Assalamu alaikum. Sunana Honorable Nuhu Babasan, State Chairman na North East Commodity Association, wanda aka fi saninta da NECAS, reshen jihar Yobe, kuma Zanna Sulhu Gujba Emirates. Alhamdulillah, kuma muna mika godiyarmu ga shi mai girma gwamna da ya kawo kwamfutoci a kowane karamar hukumar da yake na jihar Yobe, wato kwamfutoci guda shida shida, wanda kuma aka ɗebi matasa wanda aka musu training na wannan ayyuka na ba da wannan katin zaɓe. Mun gode masa sosai, Allah ya saka da alheri. Ina kira ga al'ummanmu na jihar Yobe, musamman ma matasa, a fito a karɓi katin zaɓe, wanda shine makaminmu wanda za mu zaɓi shugabannin da muke so, shugabannin da za su yi mana adalci. Kuma ina mai mika godiya na ga shi shugabanmu kuma jagoranmu na wannan jam'iyya na APC, wato Honorable Mai Mala Buni, da ya ƙoƙarin sa muka ga ya kawo mana. Da in za ka yanki wannan katin sai ka je INEC ka yi ta shan wahala. So amma alhamdulillah, yanzu an kawo kungiyoyi wanda suke ta taimakawa, musamman ma nan jihar Yobe. Mun gode sosai, Allah taimaka kuma Allah ya saka masa da alheri.
Matasa na APC reshen jihar Yobe, sannan ku da zuwa a nan REB. Sunana Injiniya Umara Mustapha Goneri, Fellow, Nigeria Society of Engineers, kuma ni ne General Manager na Yobe State Rural Electrification Board, wanda a Hausance an fi saninsa da bayar da wuta a karkara. Shine layi. Akwai kiran da zan yi akan karɓan kati zaɓe. Wannan karɓan kati zaɓen wato yana da amfani a jihar Yobe kuma har ga Najeriya gaba ɗaya. Wato amfanin da yake, wannan dan lokaci kaɗan wanda mai girman gwamna a Honorable Mai Mala Buni da ya zama gwamna, saboda muka samu abin kati na zaɓe, muka zaɓe shi ya zama mana gwamna. To ga irin cin gaban da ya kawo a Yobe. Kaga yanzu in ba mu da wannan katin, wayannan abubuwa na alfarma wanda gwamnati ya yi ta yi mana ɗin nan ba za mu same shi ba. Kuma na biyu, shi wannan gwamnan mu a wannan ɗan ƙaramin lokacin da ya wuce nan ne ya sauka daga ƙaramin karagan chairman na APC na Najeriya gabaki ɗaya. To yanzu mu 'yan Yobe, abin da ya rage mana, mu fito mu karɓa katin zaɓe kwai mu da kwarkwatanmu a kan cewa a zo a yi magana, jama'a su wayarwa mutane kai a kan cewa a ji a karɓa katin nan. Gaskiya na yaba musu ƙwarai, kuma su ci gaba da abin da suke yi din. Gaskiya wannan din ba ƙaramin aiki ba ne, amma mutane suna gani kamar abin mai sauƙi ne ko kuwa abin kamar ma'anan shi kaɗan ne. Gaskiya shi ginshikin na demokradiyya fa kati ne kawai. Don ka je ka sa riga kana ihu, ko ka ji ka zauna anguwanku cewa kai ne shugaban fati ko wani abu kana ta bubbuda, duk ba wannan ba ne. Katin nan shine dai siyasan. To shi yasa gaskiya ina kira ga jama'an Yobe mu fita mu da kwarkwatan mu, mu karkaɗa takardunmu na da in dama in ya sufa ko wani akwai wani matsala ma a je a gyara. Wanda bai da shi ma ya je karɓa, wanda da shi yana gani kamar bai da amfani ba, yanzu ya sani cewa yana da amfani. Ina kira ga jama'a a je a karɓa. Gaskiya na godewa matasa na APC reshen jihar Yobe. Shi har ga Allah, wato abin da yake faruwa Yobe, a wannan taimakon da ake yi wa federal agencies, musamman irin su INEC da sauransu, wanda jihar Yobe a ƙarƙashin shugabancin a mai gidanmu, a shugabanmu Honorable Mai Mala Buni yake irin, gaskiya abin yabawa ne. Wato akwai abubuwa da yawa wanda ya sa aikin baya gudu. Abu ne wanda ana so a yi wa mutane 10 a minti 1, daɗin sai ɗauko minti 20 ko minti 30, layi baya ja. Amma kuma mun lura kwanan nan an ba da kwamfutoci, kuma an samu yara an Ko koya musu yanda za a yi abin. To kaga yanzu ko karɓan kati ko wani su zaɓe in ya zo din, kaga gwamnatin jiha ya taimaka. To kaga wannan din ba ƙaramin taimako ba ne aka yi wa Yobe, ba ƙaramin taimako ba ne aka yi wa shi ainihin gwamnati na federal ɗin ma. Da yake mu da gwamnatin federal ɗin kamar yaya da ƙani ne, gidanmu ɗaya, komi mu ɗaya. To gaskiya wannan din abun yabawa ne wa gwamnatin Yobe a ƙarƙashin jagoranci mai gidanmu Honorable Mai Mala Buni.